To bayan fitar wannan magana an ta samun maganganu daga mutane daban-daban, amma duk ba wannan ba, an samu wani ɗan uwa muna kyautata masa zato ya fito ya yi wani bayani cewa an lissafa wasu mutane, wasu malaman addini. Waɗannan malaman addini su ne ba a buƙatar ganin su a wurin taron da za a yi na Alƙur'ani. Dalili kuwa malamai ne masu fito na fito da gwamnati. To sai aka yi sa'a sai na ji nima ina cikin waɗanda ba a buƙatar gayyata, cewa ba a buƙatar mu. Wannan bawan Allah da ya yi wannan magana, 'yan uwa, wato kowa ya zo da magana sai an bincika. Ba za mu yadda cewa an faɗi haka ba tunda ba ji muka yi daga bakin gwamnatin ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, malaman da suka yi gayyata ba mu ji sun fito sun lissafa mu sun ce ban da mu ba. Inda ma ya tabbata cewa an lissafa mu an ce ban da mu, to duk abin da ba a gayyace ka ba, idan an hana ka zuwa taron Alƙur'ani, za a hana ka karanta Alƙur'ani a masallaci? Za a hana ka karantawa a gidanka? Ashe wannan bata zama rigima ba. Kada wanda ya tashi hankalinsa, mutane sun ta kira na, mun ji za a yi taron Alƙur'ani an ce a cire sunan kuwai kuna faɗa da gwamnati. Sannan masu tunanin cewa muna faɗa da gwamnati, Allah ya sani ba ma faɗa da gwamnati. Kila ma in za a auna a ma'auni mu ne masoyan gwamnati na gaskiya, saboda mu muke faɗa maku gaskiya, kuma abin da muke faɗa maku don amfanin kanku ne. Idan aka ce gwamnati ana nufin shugabanni gaba ɗaya, jagorori. Muna tuna muku Allah ne, muna gaya muku ne kabarinku da ranar tashin alkiyama da kuma halin da za ku samu kanku a cikin kun zalunci al'umma. Wannan ba faɗa da gwamnati ba ne, taimakon gwamnati ake. Don haka muna ƙara taimakawa gwamnati kullum, muna tuna muku cewa ku yi wa al'umma adalci. Yin adalci yana sa shugaba ya cancanci aljanna. Mutum bakwai da za su samu inuwa ranar tashin alkiyama, radda ba inuwa sai ta Allah, mutum na farko shine al'imam al'adil, shugaba jagora adili. Don haka muna kira ga duk wanda Allah ya bashi gwamna ko Allah ya bashi ciyaman ko shugaban ƙasa ko wani mukami dai, ya yi wa al'ummarsa adalci saboda lahirarsa. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka wannan magana cewa ana faɗa da gwamnati, ba faɗa muke da gwamnati ba, ƙoƙari muke wai gwamnati ta yi wa kanta adalci, ta yi wa al'umma adalci. Idan wannan shine faɗa, to ku yi haƙuri, ba ma daina faɗa muku. Sannan maganan Ƙur'an Convention, ko an ce muna ciki ko an ce ba mu ciki, dole muna ciki. Domin akwai babana, jagorana, shugabana a wajen tafiyar sunna, Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullah. Abin ta ofishinsa yake, ta hannunsa yake, su muka gani a gaba-gaba. To duk abin da shugabannina suke ciki, ni ma na iya cewa ina cikinsa. Muna roƙon Allah ta'ala alkhairin da ke cikin wannan taron, Allah ka haɗa mu da shi. Abin da yake cikin taron na kurakurai da rashin daidai, Allah ya kauda mana shi. Babu ko shakka, ‘yan uwa, ƙasanmu tana buƙatar addu'a. Ƙasanmu tana buƙatar addu'a. Baka da buƙata a baka kuɗi don kai wa Najeriya addu'a. Baka da buƙatar sai an ta jan hankalinka don kai wa Najeriya addu'a. Najeriya ƙasanmu ce, kuma duk duniya ba mu da ƙasa kamar Najeriya. Da wannan kullum muke kira ga kowa in ya sa goshi a ƙasa, a yi wa Najeriya addu'a. Daga ciki hada shugabannin nan, duk da cewa ba ma jin daɗinsu. Allah ya sani zaluncin da suke mana ba mu jin daɗi, amma wannan baya hana mai musu addu'a. Domin babu mai hankali da za a ce masa direban motansa ko direban jirginsa kana addu'a Allah ya tsine masa ko Allah ya sa ya kife kuma kana ciki, kaga babu hankali. Tunda suke jagoranta ƙasa, muna roƙon Allah ya riko da hannu sai ba su ikon gyarawa inda suke kurakurai, inda suke daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ikon dawwama akan daidai. Kamar yadda muka ce, khutuba insha Allahu ta'ala za ta bayani ne baina takrimi hamalatul Qur'an wal ihana, wato girmama ma'abota alƙur'ani ko kuma abin da ake ganin ana yi masu na tozartarwa.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ya saukar da wannan littafi Alfurqan, ya saukar da wannan Ƙur'ani ga bawansa Annabi Muhammad, liyakuna lil alamina nadhira, don ya zama mai gargaɗi ga bayi. Allah shi ne wanda ya sanar da wannan littafi Alƙur'ani. Don haka ma a azzal mutamassikina bil Qur'an, sai Allah ya ƙarfafi waɗanda suka yi riko da Alƙur'ani, Allah ya ƙarfafe su. Sannan Allah ya ƙasƙantar da waɗanda suka kau da kai daga Alƙur'ani. Bi ma'ana, waɗanda ba su koyi karatun Ƙur'ani ba nan duniya za ka ga sun ƙasƙanta. Waɗanda ba su aiki da Alƙur'anin ko da sun koye shi, sai ka ga ƙasƙantarsu a duniya ta tabbata. Shi Alƙur'ani littafi ne wanda ya riko da aiki da shi, da karanta shi, da yin magani da shi, da bin dokokinsa, Allah yana ɗaga darajarsa a duniya da kuma lahira. Wanda ko ya yi watsi da Alƙur'ani, bai damu da shi ba, bai damu da dokokinsa ba, yadda ya ga dama haka yake yi, to irinsu ne fa Allah ya faɗi cikin Suratu Taha, ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga ambatona, ya bar littafi na gefe guda, fa inna lahu ma'ishatan danka, wannan yana da rayuwa mai tsananin kunci. Allah ka saba mu ba ne. Allah ka daɗin tsira da salati ga manzon nan namu Annabi Muhammad, wanda ya tsaya tsayin daka ya karantar da Alƙur'ani, domin shi ne mafi alherin wanda ya karantar da Ƙur'anin. Allah ta'ala shi ya aiko manzon Allah da Ƙur'ani don me? Liyunzira man kana hayyan, don ya yi gargaɗi ga wanda ya kasance a raye, sannan kuma wa yahiqqal qawlu alal kafirin, azaba da ainihin alkawarin narko da Allah ya yi ya tabbata akan kafirai. Wanda wannan manzo shine Annabi Muhammad ɗan Abdullahi, mafi alkhairin mutumin da ya riko da Ƙur'ani. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi bagiransu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Waɗannan sahabbai bayin Allah da suka tsaya tsayin daka suka haddace Alƙur'ani, Allah ya yi musu kirari, Allah ya yaba masu, ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin lazina utul ilm. Shi wannan Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan waɗanda Allah ya ba su ilimi. Da an ce maka wannan mahaddaci ne, ka shaida kawai yana da ilimi. In dai mutum mahaddaci ne, Bahaushe yana cewa kowa ci zomo ya ci gudu, in ka ji wane ba banza ba. Da an ce maka wannan gwani ne, da an ce maka wannan alaramma ne, da an ce maka wannan hafizi ne, to ka girmama shi, domin ba haka nan ya zama abin da ya zama ba. Duk wani profeso da ka sani a duniya, da duk wani dakta mai PhD da ka sani a duniya, bai kai mahaddacin Alƙur'ani ba, sai dai idan shi ma mahaddacin Ƙur'anin ne. Babu wanda yake ɗauke da wani saƙo a duniya mai daraja irin wanda yake ɗauke da ainihin wato hadda Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu a cikin waɗanda suke masu yin hadda Alƙur'ani. Allah ka sa mu ne za mu samu wannan falala. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani lallai waɗanda suke mahaddatan Alƙur'ani cikin al'umma su ne hamalatul Ƙur'ani kenan. Mahaddata Alƙur'ani suna da matsayi mai girma nan duniya, a lahira ma suna da matsayi babba, suna da falaloli daban-daban. Wanda ya haddace Ƙur'ani yana da falala daban-daban, domin Alƙur'ani dai a matakin farko mu sani zancen Allah ne wanda yake wato mu'ujiza ne shi, wanda Allah ya saukar a zuciyar manzonsa Annabi Muhammadu. Shi yasa Allah ya ce, kun ga wannan Alƙur'ani, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Wannan Alƙur'ani saukarwa Allah ne, Ubangijin halittu. Wa ya zo da wannan Alƙur'ani? Nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce, mala'ika Jibrilu, shi ya zo da wannan Alƙur'ani, ya saukar da shi ala qalbika, a zuciyarka ya kai wannan annabi, litakuna minal munzirin, dan ka zamanto cikin masu gargaɗi. Wato babban aikin da za a yi da Alƙur'ani shine aiwa duniya gargaɗi.
A ja kunne, a lurar, a yi nesa da laifi. Kuma shi Allah ya saukar da wannan Alƙur'ani ne bilisanin arabiyyin mubin, da harshen Larabci bayyananne. Mafi girman harshe shine harshen Larabci. Wannan ke gwada maka wajibi ne kowane musulmi ya koyi Larabci. Mu koyi Larabci mu iya, mu koyi Larabci mu iya karanta Alƙur'ani gwargwado bakin iko, mu iya karanta Alƙur'ani da tajwidi gwargwado bakin iko, mu nisanci biyewa muryoyi ko na zamani ko na gargajiya. Duk yadda Balarabe ya kai da lankwashe murya wajen yin karatun Alƙur'ani, in dai hakan yana sa ya tozartar da haƙoƙin harufa na karatun Alƙur'ani, ka rabu da shi, ka yi karatu a daidai. Ba daɗin muryarka ake nema ba, abin da aka fi nema ka karanta Alƙur'ani daidai. Wannan shi ne abin da fi zama wajibi, ba ainihin daɗin murya ba. Idan Allah ya sa ka iya haɗawa da daɗin murya da ba Alƙur'ani haƙƙinsa na ilimi na karantarwa, wannan shine abin da aka fi nema. Don haka akwai wasu muryoyi da za ka ga ana yi nan cikin Najeriya da wajen Najeriya, kuma tsakanin ƙabilu. Za ga mutum yana wata irin murya irin ko ta yaransa. A lokacin da ya je yin wannan murya, za ka samu yana tozartar da ƙa'idojin karatun Ƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani akwai yadda ainihin ake karanta shi, akwai ƙa'idoji. Bai yiwuwa a ce littafin Turanci yana da ƙa'ida amma Alƙur'ani bai da ƙa'ida. Kaga ai ba zai yiwu a haka ba. Don haka sai mun zauna gaban malamai mun ci gaba da koyon Alƙur'ani. Allah ka sa mu ne za mu yi. Shi Alƙur'ani littafin Allah ne wanda Allah yake cewa Ar-Rahman, sai ce me? Allama Alƙur'an. Shine Allah mai rahama wanda ya sanar da wannan littafi Alƙur'ani, littafin da almuta'abbadu bi tilawatihi, littafi ɗaya ƙwallin ƙwal wanda ake ibada da karatunsa. In ba Alƙur'ani ba, duk duniya ba littafin da za ka iya karantawa cikin sallah, babu shi. Sai dai Alƙur'ani kadai shine kadai littafin da aka yadda a yi ibada da karatunsa. Shi yasa Allah ya yaba ma waɗanda suke yin haka ɗin, ya ce amman huwa qanitun ana al-laili. Shin kaga wannan wanda yake tsaye cikin dare, sajidan wa qa'iman, yana tsaye yana karatun Qur'ani, yana sujada, yahzaru al-akhirata, yana yi ne dan tsoron lahira. Idan an iya Qur'ani, ana ƙoƙarin karanta Qur'ani ne don tsoron lahira da abin da za a tadda a lahira. Ba ana koyon Qur'ani ba ne don a samo mota ko a baka riga ko a baka TV ko kujeran Makka. Asali karatun Qur'ani, kaga waɗanda ke moran Qur'ani su ne waɗanda suke tsayuwar dare da Alƙur'ani. Ba mutumin da ya mori Ƙur'ani irin mutumin da ya mai da Ƙur'ani littafin ibada. Wannan ya fi kowa moran Ƙur'ani. Sai ko wanda ya mai da Alƙur'ani littafin aiki, wannan su suka mori Alƙur'ani. Yana nan tsaye cikin dare yana sallah, yana tsoron abin da zai biyo baya a lahira, yana tsoron lahira kuma yana fatan rahama ubangijinsa, kamar yadda ya zo cikin Suratu Zumar aya ta 39. Shi yasa Allah ya ba wa muminai mutanen ƙwarai, ya ce innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, sai ya ce wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Kenan ya nuna maka tsaye da sallah Allah ya gwama shi da karanta littafin Allah. To kaji, don haka hadda ta gaske, hadda Ƙur'ani ta gaske ita ce haddar da aka yi ta abin da muke cewa a tsangaya a ce maka jadare, ila an gane, ko tashi. Duk wanda ya yi karatun allo ya sa abin da ake cewa jadare, ya sa abin da ake ce matashe. Yauwa, jadare shine mahaddatan Ƙur'ani su ta karatun Ƙur'ani har sai dare ya yi nisa su je su yi bacci. Ko kafin su natsa a baccin irin wuraren ƙarfe 3 sai a sake zuwa a tashe ku sai ku ɗora. Babu yadda za a yi ka samu Ƙur'ani kana cikin jin daɗinka, kai baccin kai da ka ga dama, kai hira kai da ka ga dama, kuma ka samu Ƙur'ani. A'a, in dai ka ga mutum ɗan hira to za ka samu yana daga cikin waɗanda ba su da Ƙur'ani. Domin ma abocin Alƙur'ani ana samun sa ne a wajen sallar dare da Alƙur'aninsa, ana ake samun shi, ana samun sa ne wajen yawan tilawa. To kaji, Allah ka ji kangwani Sheikh Jafar Mahmud Adam, waɗanda suka san shi, ko tafiya yake za shi wani gari zuwa gari, yana tafiya yana karanta Ƙur'ani, tunda mahaddacin Ƙur'ani, yana tafiya yana karanta Ƙur'ani.
Yana tafiya yana karanta Qur'ani. Wannan shine abin da ake so. Kuma ka je ka gwada duk inda kake shan wahala a wajen karatu, in Allah da in kana sallar dare da shi, yau da gobe sai ya zauna maka. To wannan hanya da ake bi ta jadare a ba da lokaci a ta karatun Qur'ani, hanya ce da ake samun hadda Qur'ani. Don haka gwanaye irin gwanayen karatun allo, waɗanda su ne Allah ya taimake mu da su a ƙasan nan wajen kiyaye Alƙur'ani ta fuskar haddasa. To kaji suna da yawa, akwai waɗanda su ma sun haddace Ƙur'anin ya zauna ya zauna ya zauna, suna nan da dama muna da su. Kowane ɓangare ana iya haddace Ƙur'ani, ko ka yi amfani da allo, ko ka yi amfani da bango, ko ka yi amfani da abin da za ka yi amfani da shi. Duk da wasu na cewa in ka yi hadda ba da allo ba, wai hadda ba ta zama. Kaga wannan magana tasu ba gaskiya ba ce. Kila Sudais bai taɓa taɓa allo ba, amma kai ka san Sudais mahaddaci ne. Kila Shuraim bai taɓa taɓa allo ba, kai ka san Shuraim mahaddaci ne. A nan harami za ka ga wani bawan Allah yana nan tsaye a bayansu, wai suna faɗa wanda suka sani cewa wannan bawan Allah wai wani mutum ne ba a taɓa ganin mahaddaci irin shi ba a wannan zamanin. Shi kuma aikinsa ya tsaya bayan limamai, saboda shi ne gangaren kafi gaban gwani. Idan wani limami ya tuntuɓe zai ɗaga shi. Ana ganewa? Domin Alƙur'ani babu wanda bai gagare shi ba. Manzon mu Annabi Muhammad yana ba da sallah, aya cikin Suratul Nisa ya taho ya taho, ayan nan sai ta ɗauke. Annabi ya koma ya sake tahowa, aya ta ɗauke. Aka gama sallah ya ce wa Ubayyu dan Ka'ab, a wata riwaya ya ce wa Abdullahi dan Mas'ud, yaya baka tashe ni ba? Alƙur'ani fa malam, idan annabi ya ɗauko Ƙur'ani ya ɗauke, kai malam, kai ma ka shafa wa kanka ruwan sanyi malam. Wane mutum? Shi yasa Alƙur'ani littafin Allah ne al-mu'jiz, gagara badau. Idan ma Allah ya baka shi, kada ka kuskura kai kumfan baki ko ka riƙa alfahari kana nuna kai mai Ƙur'ani ne. A'a, Ƙur'ani na Allah ne. Kai dai Allah ya baka ajiya, ka gode mai kuma ka kwantar da kai ka nemi ya ƙara maka. Allah ka samu dace. Don haka ‘yan uwa, mahaddata Alƙur'ani fa su ne mutanen Allah. Mutanen Allah mahaddata Alƙur'ani, al'amiluna bihi, amma masu aiki da Ƙur'ani su ne masoya Allah. Duk mutumin da ya haddace Ƙur'ani yana aiki da Ƙur'ani, wannan shine masoyin Allah. Wannan Alƙur'ani ne fa dutse ma ya kasa ɗaukar shi. Allah ya ce lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, da mun saukar da wannan Ƙur'ani akan wani dutse, la ra'aitahu khashi'an mutasaddian, da ka gan shi yana kyarma yana tsatsagewa min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Dutse baya iya ɗaukar shi, ka duba ƙarfin dutse amma bai iya ɗaukar Ƙur'ani. Amma Allah ya ɗauki Ƙur'anin ya sa a zuciyar mutum. Ya kamata mutumin nan ya zama na Allah, ya zama mai girmama Allah. Allah ya ɗau littafin sa ya ajiye a zuciyarka, kai kuma ka aje littafin gefe ka koma tsafi. Ba haka ake yi ba. Wane ya zo ka ƙulla mai laya, ai ka lalace, ka wuce ƙulla laya mahaddacin Ƙur'ani, ka wuce ƙulla laya. Wane ya zo ka ce za ka buga mai kaza, me za ka buga mai? Ka buɗe Ƙur'anin ka ce mai Allah ya hana ka kaza, ya hana ka kaza. In rayuwa ta maka kunci, to ka karanta kaza, ka karanta kaza, ka tuba ga Allah. To kaji mutum nawa, ka duba abin nan asbabun nuzul. Wani ya zo ya tambayi ɗaya daga cikin magabata, ya ce shi matsalar shi ba ya da ‘ya'ya, ya aure amma hayo bai haihu ba. Ya ce ka je kai ta istighfari. Wani ya zo ya ce talauci ya damai, je kai ta istighfari. Wannan ya zo, mutane da yawa amma amsa ɗaya, duk ku je ku yi istighfari. Yaya? Shiga bata malam, duk ka ce kowa ya istighfari kuma matsaloli daban-daban. Sai ce eh, Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Ba rashin ruwa ba, to in ana istighfari Allah zai kawo ruwan. Wa yumdidukum bi amwalin, in talauci ya dame ku Allah zai taimake ku da dukiya. Wa banina, wanda bai da 'ya'ya Allah zai taimake ku da 'ya'yan. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaga Alqur'ani ya warware matsalan. Aikin mahaddacin Qur'ani alaramma, in mutum ya same ka ba laya zaka rubuta mai ba, ba a ce sai kai wani rubutu ka bashi ya sha ba. A'a, ka gaya mai abin da Allah ya hana da abin da Allah ya ce a yi. Wannan shine aikin mahaddacin Qur'ani. Allah ka ba da iko a riki wannan Alqur'ani wanda Allah ta'ala ya saukar da shi a zuciyar shugaban mutane, shugaban halitta Annabi Muhammad. Allah ya ce wannan littafi ai saukarwa Ubangiji ne. Allah ya saukar da shi a zuciyarka don ka zama mai wa'azi, ka zama mai gargaɗi da harshen Larabci bayyananne. To kaji Alƙur'ani ai ya taho ne daga Rabbul Izza.
Daga Ubangiji ya zo kai tsaye zuwa ga masoyinmu Annabi Muhammadu. Shi ko Annabi Muhammad ya karantar da sahabbai wannan Alƙur'ani, su kuma sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'u tabi'ina, har Alƙur'ani ya zo gare mu, mu ma za mu gadar da shi ga na gaba mu koma ga Allah. Shi yasa Allah ya ce thumma awrathna alkitaba allazina istafaina min ibadina, sai muka gadar da wannan littafi Alƙur'ani. Allah ya ce mu muka gadar da shi gawa allazina istafaina, waɗanda muka zaɓe su. Duk wanda ka gani da Alƙur'ani ko sura ɗaya ya iya Fatiha, to fa bai samu suran nan dan ya iya ba ko dan yana da ƙwaƙwalwa ba. A'a, Allah ya ce mu muka gadar, mu muka gadar. Abu ne da Allah yake yi. Don haka idan Allah ya ma baiwa ya baka wata sura ta Alƙur'ani, sai ka gode wa Allah, ka karɓi wannan kyauta da Allah ya maka, ka ainihin girma Allah akai. Don haka idan mutum ya samu kansa cikin mahaddatan Alƙur'ani, ka samu kanka cikin alarammomi, ka samu kanka cikin gwanaye, a ce gwaniwa ne, gwaniwa ne, gwaniwa ne, ba ka ba alfahari. Kar wata rana a jika social media ka fito ka ce mu ne masu ƙur'ani. A'a, ba a faɗin haka, kuskure ne. In dai Allah ya baka ƙur'ani, kar ka fito ka ce mu ne masu ƙur'ani, ba daidai ba ne. Ba ka ba girman kai da jiji da kai, ana gwani kana tabbas, a'a, almajiri. To kaji, ba ka babu rashin natsuwa, ga ƙur'ani ga rashin natsuwa. A wasu lokuta muna gani daga iyayenmu da yayyenmu da abokan karatunmu gwanaye, za a ce an zo ana taron musaffa, maimakon a yi musaffan nan cikin natsuwa, wannan sai riƙa abubuwa ga su nan ba natsuwa, kamar ba ƙur'ani ake karantawa ba. Ya kamata iyaye gwanaye su kiyaye wannan, ba a wasa da ƙur'ani. Alƙur'ani ya wuce wasa. Koya kake jin ƙur'anin, kana jin ƙarfin hadda, kana jin daɗin ƙur'ani, baka kai manzon mu Annabi Muhammadu ba, baka kai sahabbai ba. Amma ba a taɓa samun wanda yana karanta ƙur'ani yana 'yan tsalle-tsalle, yana 'yan fisge-fisge kamar mai aljanu. Ba daidai ba ne gwanin ƙur'ani, ba daidai ba ne alaramman ƙur'ani yana karanta ƙur'ani kamar mai aljanu, yana tsalle-tsalle, yana ihu, yana fusge-fusge, yana faɗin wasu kalmomi da ba daidai ba ne, ba sa cikin Alƙur'anin. Wannan ba daidai ba ne. Dole ne mu girmama littafin Allah Alƙur'ani, domin littafi ne da ya zo da ainihin a karanta shi, a lura da shi, kuma a yi aiki da shi. Allah ka sa mu ne za mu yi. Don haka ya ku ‘yan uwa, an samu hadisi daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai Allah yana da mutanensa a cikin mutane, to Allah yana da wasu waɗanda suke waɗannan nashi ne. To da aka ce na Allah, sai sahabbai suka yi tambaya, su wane ne na Allah ɗin nan ya Rasulallah? Ya ce hum ahlul Qur'ani, su ne ma'abota Qur'anin nan da kuke gani. Ko ya za ka ga mutum da dauɗa ko ba ya da shi, yana da talauci, to Allah yana son abin shi. To kaji, in dai makarancin Qur'ani ne, Allah yana kishinsa, yana son abinsa. To kaji, su ne ahalullahi, mutanen Allah kenan ai, wa khasatuhu, su ne na kusa ga Allah. Allah ka sa muna cikin su. Wannan hadisi Az-Zarqani ya fitar da shi cikin Mukhtasarul Maqasid, hadisi na 227. Don haka duk wanda Allah ya ce wane shine nawa, to kada ka kuskura a same ka wurin ƙiyayya da shi. Kada ka kuskura a zuciya ka ji kana ƙin mai karatun ƙur'ani. A ce wane gwani ne, wane Alaramma ne, wane makarancin ƙur'ani ne, ko allo yake yi, ko karatun bango yake yi, ko na ƙur'ani yake, in dai mai ƙur'ani ne, kada ka kuskura a ce kana ƙiyayya da masu ƙur'ani. Domin a nan duniya za ka lalace, ba za ka yi albarka ba. Duk wanda yake ƙiyayya da makaranta ƙur'ani nan duniya wallahi sai ya lalace, bai albarka. Idan aka je lahira to shi ma ya san inda zai yi. Domin almar'u ma mana habba, mutum yana tare da wanda yake so. Tunda baka san masu ƙur'ani, kaga kana tare da shaidanu kenan. To kaji, a yi ƙoƙari a saba wa zuciya da ƙaunan masu alƙur'ani. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ku karanta Alƙur'ani, zai zo ranar tashin alƙiyama yana ceton ma'abotansa. Alƙur'ani yana yawo, yana tsunto cewa na zo, kai nawa ne duniya, wance zo, keta wace duniya, wa na zo, haka dai. Ku yawaita karatun Suratul Baqara, ranar tashin alkiyama za su zo suna inuwa ga masu karanta su. Suratul Baqara da Suratul Ali Imrana. Annabi ya ce iqra'u Suratul Baqara, ku yi ƙoƙari ku haddace Suratul Baqara, Ku iya ta, fa inna akhdhaha baraka. Haddace suratul baqara, annabi ya ce albarka ne. Wa tarkaha hasara, barin ta baka haddace ba asara ne, asara ce a ce baka haddace suratul baqara ba. Sai annabi ya ce wala tastati'u hal batala. Yan hira, yan zaman dandali, yan zaman kashe wando, ba yadda za a yi su iya karanta suratul baqara. In dai ka sa wa kanka zaman dandali, zaman hira, zaman labari da surutai, to kai da suratul baqara kun yi hannun riga, domin tana buƙatar zaman dirshan sama da izu 4 a cikin sura guda. Allah ka sa mu ne zami. Yan uwa, a gurguje, mun san cewa rana ta yi, duk da kuma kun yi latti. To kaji, inda cewa aka yi masallacin nan ana rabon abinci, wani in 10 ake so zai zo. Eh, shi ko Allah shine mai rabon abinci. A to ba haka bane? Da rabon abinci ake, wani 10 nan za ta mai. Amma sai ƙarfe 2 sai mu ce ɗauko da duma yau masallaci. Allah ka gyara zuciyarmu. Annabi ya ce ta'ahadu hadha alquran, ku yi riko da qur'ani. Wanda ya haddace qur'ani ya saba wa kansa yawan tilawarsa, domin alqur'ani shi fi saurin guduwa fiye da yadda ka san raƙumi idan yana cikin ainihin wato abin nan ɗinsa da aka yi mashi ɗauri da shi, me yake talalarsa. Yadda raƙumi yake sullewa ya ta tafiya, dan shi raƙumin ya je kiwo in ba je an koro shi wato wawa ne gaba yayi, sai ta ƙara gaba har ya ɓace. To shi kuma alƙur'ani in baka riƙe abunka ba, za a waye gari shi ma ya gudu abunsa, baka buƙatar shi kenan. Allah ya ma baiwa, ka bari ya me ya gudu. Idan aka shiga aljanna ranar tashin alƙiyama, za a cewa ma'abocin ƙur'ani, manzon Allah shi ke ba mu wannan labarin, za a cewa ma'abocin alƙur'ani iqra, karanta, ka haura sama kai ta karanta ƙur'ani kamar yadda kake karantawa a duniya. Fa inna manzilataka, yau matsayinka ya kai alaramma inda akhiri ayatin taqra'uha, ayar ƙarshe nan ne ƙolinka. Idan kana da 60 ba inda za ka tsaya sai ƙurewa aljanna. Idan kana 50 kana kusa-kusa, in kana 40 haka dai za a yi ta yi. Shi yasa wani ranar lahira yana hango gidan wani kamar yadda kake hango wata. Ai a nan duniya ba ɗaya ba ne. A bai yiwuwa wani ya tsaya bauta Allah, ka tsaya tsula tsiyarka, kuma ran lahira a sa kuri ɗaya. A to Allah bai zama adili ba kenan. Yana can koli, kana ƙasa ƙasa, in ka tsallake kenan, in baka tsallake ba kuma kana ɗaya gidan. Allah ka sa ba mu ciki. Don haka mu sani wallahi muna hanya ne na tafiya lahira. Wallahi jama'a, duk abin da za ka yi duniya ka riƙa yi kana kallon wannan. A hanya muke, ko ka ƙi ko ka so ko ka yadda ko baka yadda ba, hanya muke na tafiya ina lahira. Kuma in an je lahiran nan, abin da ka ji ana faɗan nan yau da gobe cewa bincike za a yi, lissafi za a yi, babu shakka abin da za a yi kenan. Allah ka sa mu tsallake. Don haka manzon mu annabi Muhammad ya ce yana daga cikin girmama Allah, girmama zishaibal muslimi ko zishaibatul muslim. Duk musulmin da ka gani da hurhura ka girmama shi. Duk da dai a zamanin nan kuma an samu wasu furfura daban. Yaro za ka gani ɗan shekara 25 ya ji wuta ya fara hurhura. Ko ba haka ba? Akwai wanda hurhurar shi ba ta dattijantaka ba ce, wahala ce, preja ce. Akwai kuma da za ga hurhura ce ta gado, shekara 15 20 duk ya yi fari fat, haka take ta gado. Amma akwai ta shekaru. Duk wanda aka ce ya ba 40 baya, ya ta san ma 50, da ka gan shi da hurhura ka san dattijantaka shi, hurhura ce ta dattijantaka. To annabi ya ce girmama mutumin da ka gani da hurhura. Idan aka kai zamanin da yaro zai fito yana komedi da dattijo mai hurhura su kai, idan yaro fa ya kai dan iskan gari, har ma da malaman addini da limamai yake komedi, kai wani ma da qur'ani yake komedi. Wai alqur'ani littafin Allah, wai kuma shine littafin komedi. Kai malam, Allah da haƙuri yake. Wallahi in ba Allah yana haƙuri ba, komedi da qur'ani na sa Allah ya ƙone mu yadda aka ƙone Los Angeles. Wallahi malam, komedi da qur'ani ba sai Allah ya ƙone mu gaba ɗaya. Ba a komedi da qur'ani, ba a komedi da malaman addini, saboda tsabar rashin mutunci. Wai sai mu ce zo wai shine limamin wasa. Limamin wasa fa, ka taba ganin limamin wasa? Makara ta ƙarya, mutuwa ta ƙarya, limami na ƙarya. Wai sai ya zo ya tadda gawa ta ƙarya, ce Allahu akbar. Haka fa yaran suke yi, matasa kuma sun yi hankali. Wai sai wanda ya mutu Sai ya leko ya ji me ake cewa, ya fa mutu, amma tun da wasa ne abin sai ya leko ya ji abin da ake faɗa. In ya leko sai liman ya tsorata, sai ya falfala a guje, rawani na faɗuwa. Wannan rashin mutuncin babu inda zai kai al'ummarmu. Mutuwa ba wasa ba ce wallahi, gaskiya ce. In dai ba alƙur'ani ba, ba abin da ya kai mutuwa zama wazi. Mutuwa ba, ka ci gaba da yin mutuwa ƙarya, ta gaskiya tana zuwa, ka yi ta ƙarya, ka yi abin da za ka yi. Ba mutuwa ba wasa ba ce. Da ka ga an mutu, ka tausaya ma wanda ya mutu, kuma ka tausaya ma kanka. Amma limamin ƙarya, liman Allahu akbar, sunan Allah fa. Kai da numfashinka na gurin Allah, motsinka na gurin Allah, wai kai kake tsokana Allah. Akabar. Wannan abin da muke gani, komi ya taso mu mai da shi wasa, babu inda zai kai mu. Don haka yan uwa, abin da zan rufe da shi shine abin da wato yake na halin sahabbai na gabatar da alƙur'ani da ma'abota alƙur'ani a wajen ƙauna. Abdullahi ɗan Amru ɗan As wata rana ya ji ana magana kan Abdullahi ɗan Mas'udu, ya ce kai za ka rajulun la azalu uhibbuhu, wallahi mutum ne ban gushe ba ina ƙaunan Abdullahi ɗan Mas'udu, tun da na ji manzon Allah ya ce istaqra'ul qur'ana min arba'in, ku koyi qur'ani daga wajen mutum huɗu. Annabi ya ce idan za ku koyi qur'ani ku koya wajen mutane guda huɗu. Na farko sai ce Abdullahi dan Mas'udu, sai ya fara da shi. Tun daga ranar na ji ina ƙaunar shi. Da wani bawan Allah da ake ce ma Salim Maula Abi Huzaifa, kaga bawa ne amma Qur'ani ya ɗaga shi koli. Salim Maula Abi Huzaifa, Salim Maula Abi Huzaifa, sai Mu'azu dan Jabal, sai Ubayyu dan Ka'ab. Wannan Salim ɗin duk da kasancewarsa bawa, saboda Qur'ani da sanin shari'a, Umar dan Khattab ya ce law kana Salimun hayyan, da Salim yana da rayuwa bai mutu ba, na ga mutuwa ta zo min kalifanci da shugabancin musulunci, ya ce ma ja'altu hashura, ko shawara ba zan ba, zan naɗa shi dan na san wa na naɗa. Bawa ne amma zai naɗa shi shugaban duniya gaba ɗaya saboda alƙur'ani. Don haka ba a wasa da ƙur'ani jama'a, ba a wasa da ma'abota alƙur'ani, wanda annabi ya ce ranar tashin alƙiyama suna tare da zaɓaɓɓun bayi masu bin Allah. Alƙur'ani ba wasa ba ne, alƙur'ani baiwa ce. Illa dai abinda ake so ga wanda yake da alƙur'ani jama'a, ya zama mutum mai tsoron Allah, ya zama mutum mai ikhlasi. Tsoron Allah da ikhlasi. Wato kar ya zama mai alƙur'ani yana yin alƙur'anin don neman wani abun duniya. In dai Allah ya baka alƙur'ani, ba abun da za a baka duniya da ya kai shi. Ya kamata mai ƙur'ani ya gane haka. Idan Allah ya baka ƙur'ani, ya ma kyauta mafi girma. Shi yasa daga lokacin da mai ƙur'ani ya fara ganin alhaji ya fi shi, ko yallaɓaiwa na ya fi shi, wannan mutum ya ƙasƙanta abu mai girma da Allah ya bashi, ya girmama abin da yake ba komi ba. Duk lokacin da ya fara jin haka, to ya san cewa ya fada inda ba a so mutum ya fada. Allah ka gyara zuciyarmu, mu tabbatar mun yi domin Allah. Ranar tashin alkiyama za a zo da mutumin da yake karanta alkur'ani, yana karantar da shi, a ce mushi don wa kai karatun ƙur'ani? Ya ce ya Allah, na koyi karatun ƙur'ani kuma na karanta domin ka, kuma na karantar. Sai Allah ya ce ƙarya kake yi, ka dai karanta, ka koyi ilimi ne, ka koyi ƙur'ani don a ce maka makaranci ne kai, ka iya, to an riga an faɗa, ai an biya ka. Sai a kama shi a ɗora fiskarsa a ƙasa, ana ja a ƙasa, ba inda za a sake shi sai cikin wuta. Ashe kaga mai ƙur'ani ka yi taka tsantsan wallahi. Ba wai abin nan ba, wato ba samun ƙur'anin kaɗai ba, daidaitawa da Ubangiji. Shi yasa ake son mai ƙur'ani ya riƙa kallon ma'anoninsa, domin Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, littafi ne muka sauka ma mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan a lura a kula da ayoyin alƙur'anin nan, wal yatadhakkara ulul albab, wa'inda suke ma'abota hankali su yi tunani mai alƙur'anin yake faɗa. Daga ƙarshe annabi ya ce mutane ba za su taɓa taruwa a wani ɗaki na Allah ba suna karanta alƙur'ani, wa yatadarasunahu fi ma bainahum, suna koyan ƙur'ani tsakaninsu. Abu na farko, Allah zai sauka musu da natsuwa, mala'iku za su kewaye su, rahama za ta zagaye su, Allah zai ambace su cikin mala'iku, wane ɗan wane da wane ɗan wane da wane ɗan wane suna masallaci suna koyan karatun alƙur'ani. Za a ambace su a matsayin wayanda suke karanta alƙur'ani. Hadisin yana cikin Muslim. Wannan zai nuna maka cewa Masallaci shine wurin karanta Alƙur'ani, ba hall ba. Masallaci nan ne gidan Alƙur'ani. Duk mai son karatun Alƙur'ani ya lizumci masallaci. Duk abin da Annabi yake a masallaci yake yi. Allah ka ba mu ikon yin riko da Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon karantar da 'ya'yanmu Alƙur'ani. Allah ta'ala ka sanya wannan Alƙur'ani ya zama dalilin tsira gare mu duniya da lahira. Ya Allah, wannan ƙasa tamu Najeriya, muna tawassuli, muna kamun kafa da abin da muke na karatun Alƙur'ani gwargwado baki iko. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka sa ƙasar nan ta zauna lafiya. Nan yankin arewa da muke fama da yaƙi na Boko Haram, wani lokaci Lakurawa, wani lokaci 'yan bandit da sauransu, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Waɗanda suke ƙoƙarin cinnawa Najeriya wuta, ko mun san su ko ba mu san su ba, ya Allah kai ka san su. Allah ka shiryar da su idan za su shiryu. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah kai mana maganin su. Duk wani tsari da za a ƙullo da ake cewa wai an ƙullo shi ne domin zaɓe na 2027, to muna roƙon Allah ya sa duk wani alherin da ake nufi da mu, Allah ka tabbatar da shi. Wanda yake nufin mu da sharri da lalacewa da yamutsewa al'amura, Allah ka maida masa sharrinsa a kansa. Muna roƙon Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Allah ka sanya albarka cikin rayuwarmu. Hali da ake ciki na kunci, Allah ka kawo mana yalwa. Allah ka kawo mana yalwa, ka kawo mana zaman lafiya. Wannan gari da muke zama shine muke zama a cikinsa a yanzu, wannan gari na Fafe, muna roƙon Allah ya zaunar da shi lafiya. Duk wani abin da zai sa hatsaniya da rashin kwanciyar hankali, muna roƙon Allah ta'ala ya kau da shi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum.